أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kura kashi na biyu. Wato mafarki bidiyon zai bayani ne akan mafarkin kura ga mace budurwa, matar aure da mai ciki. Kamar yadda bidiyon mu da ya gabata ya bayani akan wajen mafarkin kura ga ɗa namiji. Idan mace budurwa ta yi mafarkin kura, hakan yakan zama bishara gare ta da samun aure. Wato samun auren za ta samu ne da ainihin wani karkataccen mutum mai son jin daɗin rayuwar duniya, wato ɗan rayuwa kenan. Idan kuma kuran da ta gani yana ainihin ɗauke ne da launin toka, wato launi na toka-toka haka, to wannan yana nuni ne da ainihin kasantuwar mai mafarkin da ainihin aikata wasu mummunan ayyuka a rayuwarta, kuma yana nuni kuma ta kasance ainihin ba ta da ainihin yawan imani, ba ta bibiyar tarbiyya da koyarwa irin ta addinin Musulunci, ko kuma tana ainihin aiwatar da aikin saɓo da dama. Allah shi kiyaye mu, amin. Idan kuma matar aure ta yi mafarkin kura, wannan alama ce da ke nuni da tabbas abokin zamanta, wato mijinta, mutum ne mayaudari mai wasa da makirci a gare ta. Idan matar aure ta ga ainihin ta yi mafarki na kura, ta ga kura yana ƙoƙarin shiga ɗakinta, wannan yana nuni ne da samuwar wani makusancinta da yake ƙoƙarin yi mata sata ko kuma ya cutar da ita. Ya zama dole wajibi a gare ta ta kiyaye da duk wani mai zuwa wurinta a tsakanin wannan lokaci. Allah shi kiyaye mu. Idan kuma mace mai sabon ciki ta yi mafarki da kura, to wannan yana nuni ne da ainihin da sannu Allah zai azurta ta da samun ɗa namiji insha Allah. Idan kuma ɗan ya ainihin girma, da sannu zai zamo mutum mai ainihin sadaukantaka, hikima da kaifin hankali. Mafarkin kura kuwa ga bazawara, fassararsa ba abu ba ne mai daɗi, ko a ce babu alkhairi a cikinsa. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin kura. Fassarar na zuwa muku ne daga littattafan magabata. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mai muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.